A yanzu yanzu nan za ku ji babban dalilin da yasa Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ce zai janye fitowa takarar shugaban ƙasa da yake ƙoƙarin yi a zaɓen 2027. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa a yanzu ba a ganin jam'iyyar APC da mutunci ko kaɗan. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu inda ya ce ko shakka baya yi zai tsallake zaɓen sa na 2027. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da yasa Atiku Abubakar ya bayyana cewa ko shakka baya yi zai cinye zaɓe na 2027. Sannan za ku ji dai babban dalilin da ya sa shi kansa Malam Nasiru El-Rufai ya ce shi kansa yana da tabbacin cewa zai mulki shugaban ƙasar Najeriya a zaɓe na 2027. Sannan kuma za ku ji babban dalilin da ya sa Peter Obi shi kansa har yanzu bai ce komai ba, domin ya tabbatar da cewa akwai ƙura, ma'ana akwai shiryayya a cikin tafiyar ta zaɓen 2027. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana abubuwa daban-daban waɗanda sun yi matuƙar baiwa mutane mamaki duba da yanayin halin da ƙasar mu a yanzu Najeriya take ciki. Idan ba ku manta ba, zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne duk da dai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya nuna cewa baya son shi a zaɓen da aka gudanar na 2023, inda a wannan lokaci, idan ba ku manta ba, zababben shugaban ƙasar da ya yi iya namijin ƙoƙari wajen ganin cewa ya lashe zaɓe, inda kuma ya lashe zaɓen ba tare da maguɗi ba, inda ya lashe zaɓen daidai lokacin da ya yi amfani da kuɗaɗensa. Tabbas ya bayyana cewa idan kana da kuɗi babu fa abin da ba za ka yi ba a faɗin duniya, kuma tabbas magana haka take, musamman ma cikin nan cikin Najeriya. Zababben shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi amfani da taliya da kuma zanai, ya yi amfani da taliya da kuma atamfa, inda ya rarraba wa talakawa, inda wasu talakawa musamman ma ɓangaren ƙauyuka inda suka dinga bayyana cewa idan har ka zo da taliya guda ɗaya ba za a zaɓe ka ba, amma idan ka zo da taliya guda biyu za a zaɓe ka. Inda mafi yawanci mutanen ƙauyenmu na cikin karkara su ne suka fi kawo mana matsatsalu, musamman ma mata, inda mata su ne suka fi yin zaɓe, kuma su ne ba ruwansu da cewa za su bi cancanta ko kuma wanda ya dace a zaɓa. Su kawai in dai ka riga ka ba su kuɗi ko kuma ka ba su abin da suke so, su fa za su je su zaɓe ka, ba ruwansu da halin da za ka shiga, domin su ba fa su ne suke zuwa suke lalubo kayan abinci da kayan cefane, ko ba su ne suke shiga cikin gari suke gwagwarmaya ɓangaren wato faskare ko noma ko kuma itace ko wani abu makamancin hakan ba, inda maza su kaɗai ne suke fuskantar masifar da suke ciki. Shi yasa kafin namiji ya zaɓe ya tsaya fa ya tantance, kuma ya tsaya ya abin da ya dace kafin ya ga ya dangwalawa wanda ya kamata ya dangwalawa. Duk da dai mu kanmu mu ma mazan muna da gagarumin matsala, duba da cewa mu ma fa muna da mantuwa ta ɓangarorika daban-daban, domin akan ba mu lokacin zaɓe idan ya zo sai a ba mu ₦500 ko 1000 mu dinga bi unguwa unguwa, lungu da saƙo, muna mammana fastan mutumin da ya ci amana mu ko kuma mutumin da bai kula da mu ba. Sannan kuma yakan ba mu miyagun ƙwayoyi da makamai waɗanda za mu dinga bi muna sare-sare, muna sha, muna bugar da 'yan uwanmu da ƙannenmu da yayyenmu har ma da wato danginmu gabaki ɗaya. Sannan kuma a ba mu makaman da za mu dinga zuwa muna sassara abokanmu da 'yan uwanmu da danginmu har ma da iyayenmu baki ɗaya. Kawai idan kai ba nashi ba ne, to fa kawai ka riga ka zama abokin gaba. Idan ka ce za ka zaɓe shi, to fa shine muna yi da kai. In ka ce ba za ka zaɓe shi ba, ba ma yi da kai. Ba mu san lokacin da za mu waye ba. Kuma babu abin cin rai da abin takaici illa ga waɗanda suke zuwa suke aiwatar da wannan abun, wanda za su zo suna sewa ne sewa ne, wanda kuma da a ce wannan nan zai hau kan kujerar mulki fa, wallahi idan wani abu ya same ka, ka sani cewa nunawa zai bai ma san da kai ba. Kai ko da ce bai hau kan kujerar mulki ba, nunawa zai bai ma san da zaman ka a doron duniya ba. Idan ko ya riga ya ci zaɓen nan, ka sani cewa fa sai dai idan kana kallon talabijin ka gan shi, ko kuma in kana da babbar waya in ka hau kafafen sada zumunta ka dinga ganin fotonsa ko bidiyon sa. Amma daga lokacin zai manta da kai, ba zai ƙara waiwayar ka ba. Amma kuma da zarar lokacin zaɓe yayi, sai ka ga ya zagayo kuma ya ƙara nuna cewa shi fa wato naku ne, har ma ya zo ya dinga kiran ku da cewa ku ƴaƴana ne, ko kuma ku iyayena ne, ko kuma ya dinga kiran ku abokaina ne, ko kuma ya dinga kiran ku yayyena ne, ko kuma ku ƙannena ne, ko kuma ya dinga kiran cewa ku ƴan uwana ne. Babu irin kalaman da 'yan siyasa ba su amfani da su domin ganin cewa sun sami wato kujerar da suke nema. Amma da zarar sun riga sun ɗare ta, to fa kowanne shege kallon shege suke, ma'ana za su ɗauki kowa ba kowa ba. Abin da muka kasa ganewa kenan. Babu maciya amanan da bisan kihin kansu ba kuma bisan daraja kansu ba illa waɗanda ake zuwa ake ba su ₦500 500, ake ba su riga su ɗauka suna yawo suna sewa ne sewa ne, suna ɗaɗɗaga fastan mutum, suna mammana fastan mutum a lunguna da saƙo. Waɗannan mutane su ne muke yawan kira a koda yaushe, Allah ya wadarar su kuma Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su. Amma suna ɗaya daga cikin mutane marasa zuciya, kuma suna ɗaya daga cikin mutanen da ba su da amfani, wanda ba san kihin kansu ba, ballantane san darajar waɗansu ma nasu na kansu. Amma idan ba haka ba, ta ya za ya mutum ya ɗauki tsawon shekara 4 na gana ma azaba, ya zo ya baka 500 da rigar ₦1,000, kai kuma ka zo ka dinga yawo kana cewa sai shi sai shi? Ta yaya za su gane cewa ba su mana adalci? Idan har muna nuna cewa muna farin ciki da mulkin su, to mu sani cewa fa a koda yaushe za su ci gaba da aiwatar da abin da suke aiwatarwa, ma'ana za su ci gaba da gudanar da zaluncin da suke gudanarwa, wanda daman shugabannin kowa riga ya san da cewa aljihunsu ne a gabansu, daga su sai 'ya'yansu sai kuma matayensu, 'yan uwansu. Wasu ma 'yan siyasar ba su damu da 'yan uwan nasu ba.
Idan kuwa muka ce za mu garzaya ɓangarurrukan abubuwan da suke faruwa, musamman ma al'amura na yau da kullum, ɓangaren zaɓe, wanda mafi yawanci a yanzu an tabbatar da cewa cikin birane ba a fiye yin zaɓe ba kamar yadda ake yi a cikin ƙauyuka, inda su ƙauye suna da aƙida guda ɗaya. Tabbas ƙauye ƙasar mu ce ta gado, domin mutumin ƙauye a koda yaushe mutumin ƙauye ne, kuma mutumin ƙauye ne idan ya riga ya riƙe ka da alƙawari, ka sani cewa ya riga ya ɗauki alƙawarinka. In ya riƙe ka amana, ya fa ɗauke ka amana. Haka zalika idan fa ya faɗi magana, ka sani cewa ba fa zai karya ba, ballantane ma har ka zo ka dinga zagin sa ko kana cece ku ce ko kuma kana wasu maganganu a kansa. Idan muka karzaya ɓangaren abubuwan da suke faruwa a yanzu a cikin arewacin Najeriya, mun samu munanan labarurruka daban-daban waɗanda labarurrukan ba su da daɗi, wanda mu da kanmu haffar gaba bayyana su muke yi, domin har gobe arewacin Najeriya tana fuskantar matsatsalu daban-daban, musamman ma matsalar rashin tsaro, inda wasu mutanen ƙauye suka fito suna zanga-zanga kan cewa su fa a yanzu ba sa buƙatar wato asibitittuka, ba sa buƙatar wato makarantu, ba sa buƙatar tituna, ba sa buƙatar ruwa, ba sa buƙatar wutar lantarki, ba sa buƙatar hanya. Abin da suke roƙo shine kawai zaman lafiya, inda suke roƙon gwamnatin Najeriya kan cewa ta sa musu hannu domin zaman lafiya fa a yanzu ya ƙaurace musu, inda wani dattijo ya bayyana cewa rabansa da a ce yayi farin ciki a rayuwarsa, inda ya ce akalla ya kai kimanin shekara 4 kenan rabansa da a ce yayi wani abu na farin ciki ko kuma jin daɗi, inda suka bayyana cewa a ƙauyukan su fa a yanzu farin ciki ya riga ya ƙaurace.